Ta sa yi mata kyau ba. Yau duk uwa in ta shiga kasuwa, in 'ya'yanta maza da mata ne, in 500,000 ne a kanta, za ta iya kaso su ba tare da ta siya wa kanta ko ɗan kunne ba, don kawai ta faranta wa wa'innan 'ya'yan nata. Amma me isa mu ba za mu faranta musu ba? Me isa kullum suke tare da baƙin cikin mu? Ina tunanin idan suna tare da baƙin cikin mu, za mu taɓa albarka ne? Muna nema ne tamkar ba ma nema. Yau ko da kana ɗaukar albashin da ya kai 200 or 250,000 every month, wallahi in dai baka tare da albarkar uwa, to tabbatar, tabbatar wannan kuɗin ba zai kai maka kwana 15 na sabon wata ba, zai ƙare, saboda kwata-kwata ba albarka a cikinsu. Wai sai ka ga namiji dan ya kai namiji ko kuma sun fara bashi ƙwaya yana sha, ice zai zo ya ɗaga wa iyayensa yatsa a cikin gida. Wani har yayi ƙoƙarin kai hannunsa jikin iyayensa. To a wane dalilin za ka yi tunanin za ka yi albarka? A wane dalilin za ka yi tunanin idan ka fita waje a kalle ka da mutunci? Ba fa a san me ke ma faruwa fa a gidanku ba, amma sabida haƙƙinsu a kanka, idan ka fita waje ba za a taɓa maka kallon mutunci da kima ba. Babu ma ya mace tana ganin ta balaga, ta zama budurwa, to daidai take da mahaifiyarta mace. Wallahi ba daidai kike da ita ba. Kwata-kwata ba abin da i daidaita ki da mahaifiyarki, sabida ta fi ki, ta fi ki so dubun dubata. Ita tayi sanadiyyar zuwanki duniya. In ba ita ba za ki zo duniyar ba. Ke in ba ita ma ba za a san daɓurɓushin kalarki a duniyar ba. Amma wai har ta kai ta kawo an daina cewar ma ba za a yi ba ko kuma faɗar magana.